An fara taro na shugabannin ƙasashen ECOWAS, sun zamna sun ce sababin wannan taron don su yi magana na tarzoma da take faruwa na siyasa, na demokrasiya a ƙasashen ECOWAS, na tsaro, na kuma su diba su gani ya ne za su gyara hulɗansu. Amma abin da ya kamata mu lura a wannan taron na ƙasashen ECOWAS, wanda kuma abu ne gaskiya yake nuna da cewa akwai babban matsala a cikin ECOWAS, shugabanni guda uku na ECOWAS wanda suka fi kowane shugabanni tsohuntaka a wurin, ko mu ce wanda suka yi kowane shugabanni ma faɗi aji, ba su nan da wani sababi wanda babu wanda ya gane. Da farko, Bola Tinubu Ahmad, shugaban ƙasar Nigeria, an yi taro a cikin Abuja, yana cikin kuma Nigeria, amma bai tafi wannan taron ba. Shatima, mataimakin shi, shine ya tayi. Alassane Ouattara, duk harkan ECOWAS a ce an yi ta babu Alassane Ouattara, to gaskiya akwai aya tambaya. Ko yana tsoron ne tun da tarzoman nan ta tashi ta Benin, yana tsoron shi ma ya bar Cote d'Ivoire, musamman ma cewa 'yan ƙasa ba su yarda da wannan zaɓen nashi da aka yi ba, ya gitta daga Cote d'Ivoire a yi mashi juyin mulki? Shi ma bamu gan shi a wannan taron ba. Sai shugaban ƙasar Benin, Patrice Talon. ECOWAS ta hito ta ce mana juyin mulki da aka yi sun karya shi, kuma yanzu komai da komai ya dawo lafiya a ƙasar Benin. Amma yanzu an yi taron ECOWAS wanda kamata ya in dai da gaske ne komai ya yi daidai, komai yana zama lafiya a cikin Benin, kamata ya a ce a taron shugabannin ƙasar nan, shugaban ƙasar Benin ken da ake magana, Patrice Talon, ya hito a taron nan dan ya nuna ma 'yan ƙasan shi na cewa haka ne da gaske juyin mulki nan sun huce, sun gama da shi. Amma ba mu ga Patrice Talon ba, sai muka ga ministan harkokin wajen shi. ECOWAS akwai wata matsala. Benin da wanda ya zo ga 'yan bikin da mai bikin duka sun ɓace. Sojan da suka yi juyin mulki sun ɓace, ba san labarin su ba. Shugaban ƙasan da aka hambare ya ɓace, ba san inda aka yi ba. Talon har yanzu shine shugaba ko kuma soja suke hukunci? Gashi nan an yi taron ECOWAS, ba mu ga Talon ba. Benin labarai cikin duhu. Muna dai fatan nan da kusa mu ji wani labari. Abin da yake nuna da cewa ƙungiyar ECOWAS kin nan kaɗan kaɗan ta fara mutuwa kaɗan kaɗan, amma su kansu tsakanin su shugabannin ba su ganin wata kimanta. Daga ECOWAS sai mu je a ƙasashen AES. Taro da za a yi na shugabannin ƙasashen AES a sati mai zuwa a garin Bamako, Mali, ana shirye-shirye na ƙarshe, shirye-shirye kenan wanda za su tabbatar da tsaro da wuraren da za a tarbi baki da wuraren da za a yi taro duka. Suka ce sun cima kusan kashi 85 a shirye-shiryen da suke kenan, komai da ya tabbata. Wannan taro ne wanda gaba ɗaya duniya tana kallon wannan taron da za a yi na shugabannin ƙasashen Burkina Faso, Mali da Niger, shugabannin Confederation AES. Ana maganan bankin AES wanda za a yi shi na bunƙasa arziki, wanda an sa kimanin kuɗi miliyan dubu so 500 na sefa, kusan miliyan 900 na dola suka zuba, wanda bankin nan zai fara na bunƙasa arzikin ƙasashen AES da hannun jarin amma shugabannin ƙasashen AES, babu taimakon ko kwandala ko dala 20 guda daga wasu ƙasashe daban. Har wasu mailmantan kuɗi suna ganin da cewa ai za a ma yi maganan sababbin kuɗin AES a wannan taron, za su yi maganan tsaro, za su yi maganan diplomasiya, za a yi maganan da cewa AES kinan yanzu tana confederation, za su maida ta federation ne. Menene kuma bambancin confederation da federation? Confederation wanda yanzu shine ƙasashen suke tafiya, shine na cewa ƙasashe ne sun haɗa kawunan su, suna tafiya tare, suna ɗaukan decision tare, amma kowace ƙasa kuma tana da incin kanta ta yi abin da ta ga dama, sojawanta, shugabanta, parliament kinta, komi shawara da kanta, amma dai abubuwa da za ta riƙa yi dole sai ta kare sauran ƙasa da suke cikin confederation tare. Amma idan aka dawo aka ce federation, zai zama to kamar ƙasashen nan guda uku sun zama ƙasa guda ne, tafiya guda za su riƙa yi, musamman ma wajejen tsaro da wajejen harkan diplomasiya da wajejen hukunci da wajejen tahiyan parliament. Kuma sabon shugaba na wannan confederation, tunda mun san da cewa General Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, shine yanzu yake shugabantar Confederation AES, to za su zaɓi sabo a sa tsakanin General Abdulrahman Tchiani ko kuma Captain Ibrahim Traore. Duk abubuwa ne wanda zamu gani taron nan da za a yi sati mai zuwa, wani labari ne kuma wani ƙarfi ne AES za su yi to su nuna na tafiyan diplomasiya da bunƙasa arziki da tsaro. Tahi zancen jirgi wanda shi ma dai kam abu ne da ya haɗa AES da ECOWAS, jirgin Nigeria da Burkina Faso ta tare shi. Ake magana cewa jirgin nan ba kawai an bashi kamar yadda yake sunan shi jirgi ne cargo na ɗaukan kaya ko ɗaukan sojawa, a'a, jirgin nan yanzu labaran da suka fito shine na cewa an sa mushi na'urori, an ƙara mushi su wanda za su riƙa diba wurare a ƙasa, za su iya screening, kamar za su sa na'uran su gani menene ake a ƙasa, za su san ina sojawa suke zamne, za su san wurare masu mahimmanci na ƙasashe. Kuma jirgin nan a cikin sararin samaniyan da yake tafiya yana iya aika nan da nan ba tare da ya koma ba bayanan da yake ɗauka a duka filin da ya bi. Har ake magana cewa akwai wurare a ƙasashe daban-daban guda uku wanda su ne Cameroon, Morocco da Cote d'Ivoire, wanda jirgin nan duk inda ya bi yana iya aika duka labaran da ya bi ta bisa leƙen asiri mai haɗari. Ake zancen sojawa guda 10 nan na Nigeria da Burkina Faso ta kama a cikin wannan jirgin, akwai wasu a cikin su wanda Faransa ce ta koya musu aikin soja. Anan shine maganan da ake. Faransa yanzu abin da ta koma yi shine ta ɓoye a bayan wasu ƙasashe namu na Afirka don su riƙa yi mata aiki, ita kuma a nesa kamar ba da ita ake ba. Labari ne mai haɗari. Idan wa'annan abubuwan suka tabbata, to gaskiya dai kam matsala ce babba ta diflomasiya tsakanin ƙasashen AES da ƙasashen Najeriya musamman. Daga ƙasar Benin mun gani amma aka hito da bayani na cewa kotun ƙasar Benin tana so a kama mata shahararren ɗan gwagwarmaya haifafan ƙasar Benin kuma Kemi Seba. Sai muka ga Kemi Seba ya hito ya mai da raddi jiya, ya sabke wani bayani a page shi na bisa X, Twitter kenan, ya mai da ma Hukuman Benin raddi, kuma ya maida ma Patrice Talon raddi. Ya ce wai yanzu an tuhume shi na cewa ya so ya tado tarzoma a cikin Benin, kuma yana taimaka ma 'yan ta'adda a cikin Benin. Yayi dariya, ya ce wannan tuhuman shi kanshi Patrice Talon akwai lokacin da aka tuhume shi da ita, kuma da gaske ne. Akwai lokacin da aka tuhume Patrice Talon da sace ma kuɗin ƙasa tun ma kafin ya hau shugaban ƙasa, ya lokaci yana adawa, da kuma aka tuhume shi da cewa ya sama shugaban ƙasan Benin tsoho Yayi Boni poison a abinci dan ya kashe shi, sannan kuma yana haɗa baki dan a tada tarzoma a ƙasa. A lokacin da Patrice Talon guduwa ma ya koma ƙasar Faransa da zama, bai dawo ba har sai da lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa sannan ya dawo Benin. Kemi Seba ya maida musu, ya ce wannan ba da tsoron wannan cin mutuncin ba zai tsaya ba a gare shi, kuma wai ba zai bashi tsoro ba. Ya ce shi yana shirye a je duka inda za a ta yi, kuma ya ce ma Patrice Talon idan ya isa ya neme shi ya zo ya kare shi. Babban rikici kenan ya ɓalle tsakanin yanzu Patrice Talon da shahararren wannan ɗan gwagwarmaya Kemi Seba. Na gaya muku abu ne wanda zai tafi nisa, musamman ma da cewa Kemi Seba yana riƙe da fasfor na diplomasiya wanda yana da kariya daga ƙasar Niger. Da wuya a ce wai a zo a kama shi saboda wata tuhuma a sababin siyasa. Daga Kemi Seba kuma, cikin gaggawa sai mu yi magana taron ministrorin kuɗi da masana'o'i da ake yin shi na ƙasashen AES a cikin Niger, da kuma babban taron baza koli da ake yin shi har zuwa ranar 20 ga wannan wata. Wannan kira ne ga duka 'yan kasuwa na ƙasashen mu AES, musamman ma 'yan kasuwa mu na Niger, kuma na muna kiran 'yan kasuwa na ma Nigeria da ƙasashen waje. Tunda taro ne na baza koli da za a yi shi a cikin Niamey har zuwa ranar 20 ga wannan wata, wanda za a kirawo duka 'yan kasuwa, duka kamfanoni, duka kowa da kowa, a gani ya ne za a kama a zuba arziki don a bunƙasa arzikin ƙasashen AES ta kowane fanni, masana'o'i, noma da kiwo, komi dai da komi, entreprise da komi da komi wanda za a yi. Wannan lokaci ne da kuje ko 'yan kasuwa namu na Nijar musamman, duka wasu koke-koke kuna iya zuwa wuri ne wanda ministrorin commerce na da industry na duka wayannan ƙasashen guda uku na suna nan, da kuma manyan ma'ilmanta. Ku je ku gani ya ne za ku samu hanyoyi don mu mai da ƙasashen nan namu, mu yi industrialization su, mu yi masana'o'in mu, mu daina wannan siyasan da muka saba mu 'yan kasuwa da yawa na Nijar musamman, na cewa kullum kawai huta muke da ƙasashen makwabta muna siyo kaya. Yana da kyau yanzu mu koma da cewa mu yi masana'o'i a cikin ƙasar mu Nijar. Arzikin ku zai ƙaru, 'yan kasuwa za ku tallafa ma ƙasa, za ku tallafa ma 'yan ƙasa, kuma ya zamanto cewa arzikin ku a cikin gida ne ake kare shi. Idan muka tafi bambanci tsakanin ƙungiyar AES da ƙungiyar ECOWAS, a taƙaice zan mu ce muku ƙungiyar AES ƙungiya ce wanda in ta yi magana ta ɗauki karari, daga an yi wani ɗan lokaci za ku ga ya tabbata. Ƙungiyar ECOWAS kullum zama suke sai su yi shawara, amma kuma sai a tashi a manta. Sai mu baku 'yan misalai guda biyu zuwa uku. Zancen sojawa da AES ta ce za ta kafa soji 5,000, yanzu sojawa 5,000 kenan har sun fara aiki. ECOWAS ta ce za ta kafa soji 260,000, yanzu jiya jiyan nan sun yi taro na shugabanni, amma ba a ma yi maganan shi ba. Zancen bunƙasa arziki, AES suka ce za su bunƙasa arzikin su su da kansu, ba ruwansu da wani tallafi. Yanzu AES ta buɗe bankin bunƙasa arziki a cikin ƙasashen AES, kuma zai fara aiki nan da wasu 'yan satuttuka ko kuma nan da wasu 'yan watanni. ECOWAS mun jima da muka ji suna cewa za su hiddo sabon kuɗi, za su hiddo kuma za su yi kuma program wanda zai riƙa tallafa ma matasa na samun aiki. Har yanzu shiru. Zancen kuɗin ECO da suka ce zai hito nan da shekara ta 2027, shi ma yanzu a taron da suka yi jiya na shugabannin ƙasashe an mamanta, ba a ma yi maganan shi ba. Sai suka hido da wata sabuwar magana wai za a yi rage tax ɗin ketkin jirage tunda sun yi tsada a cikin ƙasashen mu. Diplomasiya, mun gani na cewa AES idan suka ɗauki decision na diplomasiya tare ne suke yi. Mun ga abin da ya faru da sojawa, duka suka tashi suke hiddawa suna mai da raddi idan an taba su. Mun ga abin da ya faru tsakanin Mali da Algeria, ƙasashen AES su dukansu ne suka taru suka mai da ma ƙasar Algeria. Mun gani abin da ya faru da Ukraine, ƙasashen AES tare ne suka tashi suka mai da mata. Idan mun je ga ECOWAS, sai mu ga da cewa kullum diplomasiyan su a watse. Karamin misali, cikin kwana 10 aka yi juyin mulki a ƙasa guda biyu na ECOWAS. Guinea Bissau, sai da yawo sai ta rufe idonta kamar bata ga komai ba, amma a Benin sai da yawo ta tashi da gudu ta aika sojawa wanda har yanzu suna can suna bama-bamai a cikin Cotonou. Bambanci ne na cewa ƙungiyar AES ta kafa kanta kuma tana tafiya da action. Ƙungiyar ECOWAS ta tashi ne ta zama ƙungiyar shugabanni masu barci ko kuma shugabanni masu jiran kullum umarni daga uwayen gidansu kafin su yi wani abu.